Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا عاديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل. هذا حكم المسلم ساب لله تعالى.
To, kafin mu shiga jiya, saboda muna sauri kawai rufe karatun muka ta yi. Akwai guri da yake cewa wa bi hadisil qa'ili da in qadara Allahu alayya wa fi riwayati fi la'alli adillullaha. Sai ku ce sun maƙala fa gafara Allahu lahu, ko wucewa ake. Annabi ne alaihi ba da labari wani mutum ba shi da lafiya, sai ya ce da iyalinsa, in na mutu ku samo itace ku ƙone gawata, kuma ku duba lokacin da iska take tasowa mai ƙarfi, ku je kogi ku sheƙe tokata. Sai suka je suka yi, Ubangiji sai haɗa tokar, sai ta ce, me yasa kai ce tsoronka nake ji? Shi ce fagafarallahu lahu. Shine wannan fagafarallahu lahu. To sai alƙali yake ta bayanin me isa. To a nan ne yake cewa ya faɗa ne izra'an alaiha wa gadaban li isyaniha, dan ya ɗauki kansa shi ba komai ba, da fushin damuwar abin da yi wa Allah. Sai ce kuma qalahu wa huwa ghairu aqilin li kalamihi wa la dabid li lafazihi bimastawla alaihi min al-jazaa'i wal khashiyati ta azhaba lubbahu wa lam yu'akhiz bihi. Wace kuma kana haza fi zamanil fatarati, wataƙila zamanin fatara ne ba annabawa a wannan lokacin, yanfa'u mujarrad tauhid. Shikenan mu koma karatunmu. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
فصل. هذا حكم المسلم الساب لله تعالى.
Wannan fasalin wanda ya wuce can hukuncin musulmi ne wanda ya zagi Allah Maɗaukakin sarki.
وأما الذمي
Amma zummi kafarin amana,
فروي عن عبد الله بن عمر في ذمي تناول من حرمة الله تعالى.
radiyallahu anhuma, an ruwaito daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare su da dan da mahaifin, fi zimmiyin, cikin hukuncin zimmi kafarin amana, tanawala min hurmatillahi ta'ala, sai ya taba alfarma Allah madaukin sarki, ya saki baki.
غير ما هو عليه من دينه.
Min dinihi, ba abin da yake kansa na addininsa ba. In kafircinsa na addininsa wanda man Qur'ani ya tabbatar akan haka suke faɗa, in fa suka fita daga cikin ga musulunci sai a karɓa. To sai ya sauka daga abin da yake asalin kafircinsa, ga wani abu daban. Sannan wa hajja fihi, kuma ya dinga hujjatayya, yana musu, yana kafa dalili, yana kara wannan.
وحاج فيه، فخرج ابن عمر عليه بالسيف
Bisaifi, sai dan Umar ya fito wurinsa da takobi, sai ya neme shi, sai ya gudu.
فطلبه فهرب.
Da ya same shi sara wuyansa zai yi.
قال مالك في كتاب ابن حبيب.
Ibn Imamu na Maliku ya faɗa cikin littafin Ibn Habib, ya faɗa cikin Al-Mabsutati.
والمبسوطة وابن قاسم في المبسوط.
Shi kuma Ibn al-Qasim ya faɗa a cikin Mabsut,
وكتاب محمد.
ya faɗa a cikin kitabin Muhammad al-Uzni da kuma Ibn Sahnun.
وابن مسعون من شتم الله من يهود والنصارى، من اليهود والنصارى
Min al-Yahudi wan Nasara, wanda ya zagi Allah daga cikin Yahuda da Nasara
بغير الوجه الذي كفر به
ba ta fuskar da ya kafarta da shi ba, sai a kashe shi.
قتل ولم تستتب تستتاب.
Yustatab, ba za a nemi tubansa ba, za a nemi kawai kashe shi in ya kafarta ba ta hanyar kafircinsa na asali ba. Hanyar kafircin Yahudu na asali Uzairu ibn Allah ne, harkar Yahudu kuma ina laha salisu salasa shine kafircin, sai sauka daga wannan ya shiga wani kuma daban.
قال ابن قاسم: إلا أن يسلم.
Ibn al-Qasim ya ce sai dai in ya musulunta.
قال في المبسوطة
A cikin wasu ɗata musulunci ma da sharɗi ɗau'an sa kai ba ce masa ake ka musulunta ba, shine kawai musulunta don kansa.
أو قال أصبغ: لأن الوجه الذي فيه كفروا
Malam Asbagu ya ce bai kafaru, domin fuskar da ita ce suka kafurta
هو دينهم،
dinuhum shine addininsu, uhidu kuma a kansa aka yi alkawarin zama da su, wasahibati washariki walwaladi.
وعليه أوهدوا من دعوى صاحبة وشريك.
Dama kafircin su kenan, sun yi wa Allah da aure yana da abokin lullubi, wato yana da mace. Washariki sun yi da awar Allah yana da abokin tarayya, walwaladi sun yi da awar Allah yana da ɗa. To an yadda akan haka suke, kuma aka yi alkawarin za a zauna lafiya da su.
وأما غير هذا من فرية
Min alfiryati, amma wani wannan daga firya shine kiran ƙarya da zagi, hadu bai alkawari da su akan haka ba.
والشتم فلم يؤاهدوا عليه،
In suka yi fahuwa naqadun, alwarware alkawarin zaman tare ne.
فهو نقض للعهد. قال ابن قاسم في كتاب محمد:
Ibn al-Qasim ya faɗa a cikin kitabin Muhammadin,
ومن شتم من غير أهل الأديان لا لا.
laha man shatama min ghairi ahli al-adyani laha, wanda shi mafa'ulu ibn mansubun ba a ca mafa'ulun bihi isafar da jalalati. A ka'idan nahawu in an zo kace man shatama, kaga shatama fi'ilu madin min gairi ahlil adyani, min shine fa'ilin, to gairi ahlil adyani sai ce Allah, sai ce usman mansub saboda girmama Allah, ba za ce mafa'ulun bihi ba. Eh, man kace fulanun rakibal farasa, wane ya hau godiya, to alfarasa mafa'ulun bihi ne wannan.
بغير وجه الذي ذكر في كتابه قتل،
Ba ta fuskar da ya kafurta ba a cikin littafinsa, kutila sai a kashe shi,
إلا أن يسلم.
sai da inda ya musulunta. Amma fa abin da yake nufi allazi zukira fi kitabihi, amma al-munharif, littafinsu wanda aka canja shine ka'ida, aka shigar da son zuciya a ciki. Amma in a taura ce ko Linjila ta asali, kaga ba za a yi magana ba. Amma wadda suka canja ita ce ya zo da wani abu kuma, to sai a kashe shi. Ko kuma irin littattafai da ake zama wanda suka sakandanta suka yi ilimi suka fito da wa'insu manufofi, sai su rubuta kansu abin da za su rayu a kai. To in irin wannan ne, to in ya zo da wata fuska ba don sai kawai a kashe shi.
وقال المخزومي في المبسوطة
Almabasuɗa ce Almakazumi ya faɗa a cikin Mabsuɗa
ومحمد بن مسلمة
da Muhammadu ɗan Masalamata da Ibn Abi Hazim,
وابن أبي حازم لا يقتل حتى يستتاب
ba a kashe shi hatta yusta ba har sai an nemi ya tuba.
مسلما كان أو كافرا،
Musulmi ne yawan koko kafiri,
فإن تاب وإلا قتل.
fa biha wa ni'mat, in ya tuba fa biha wa ni'mat, wato komai yayi daidai, wa illa in ko ba haka ba kutila sai a kashe shi.
وقال مؤرخ
Malam Muɗarrifi ya ce da Abdulmalik ya faɗa irin kwatankwacin faɗa Imam Malik.
وعبد الملك مثل قول مالك. وقال أبو محمد بن أبي زيد.
Ba Abu Muhammadu ɗan Abi Zaidin ya faɗa
من سب الله تعالى بغير وجه الذي به كفر
wanda ya zagi Allah ba da fuskar da ya kafurta ta asali ba sai a kashe shi sai da 'yan musulunta yi.
قتل إلا أن يسلم. وقد ذكرنا قول ابن جلاب
Ibn Jallabi, mun faɗi, mun ambaci faɗar Ibn Jallabi ƙabul kafin yanzu.
قبل. وذكرنا قول عبيد الله وابن لبابة
Wa Ibn Lubabata, mun faɗi zancen Ubaidullahi da ɗan Lubabata wa shirikil Andalusiyin da kuma shehunan ƙasar Andalus a cikin wata banasariya
وشيوخ الأندلسية في النصرانية والفتياهم بقتلها
da kuma fata faɗarsu da fatawarsu da suka bi ƙataliha, wato da kashe ta
لسبها
saboda zagin da ta yi bilwajahi lazi kafarar bihi Allah ta'ala, wato da fuskar da ta kafarta amma ta zagi Allah da kuma zagin Annabi alaihi salam ahum ala zalika, da kuma haɗuwarsa akan haka.
بالوجه الذي كفرت به الله والنبي وإجماعهم.
Ko da kafircin da take kai ne kuma ta zagi Allah, sai kawai a kashe. Wannan wata faɗa ce fa daban.
وهو نحو القول الآخر
Shine na fallar ƙaular akar, kwatankwacin ɗaya maganar kenan.
في من سب النبي صلى الله عليه وسلم منهم بالوجه الذي كفر به.
Bil wajhi allazi kafara bihi, wanda ya zagi Annabi alaihi daga cikin su da fuskar da ita ya kafirta, ɗaya magana ce kawai a kashe shi.
ولا فرق في ذلك بين سب الله وسب النبي.
Wala farqa fi zalika, ba bambanci a cikin haka, ai fi qatli bil qatli baina sabbillahi wa sabbi nabiyihi, wajen kashe wanda ya zagi Allah ko zagi Annabi sun kisan ba bambanci.
لأن عاهدناهم على أن لا يظهروا لنا شيئا من كفرهم
Hadnahu, domin mun yi alkawarin zaman tare da su akan sharaɗin Allah ya zihiru lana shay'an min kufurihim, ba za su bayyana mana komai daga cikin kafircinsu ba, za su riƙe kayansu inda suke kurin,
وأن لا يسمعونا شيئا من ذلك.
kuma ba za su je da mu wani abu daga cikin wannan ba.
فمتى فعلوا شيئا منه
Kowace suka aikata wani abu daga cikinsa, li ahadihim, warware alkawari ne.
وهو نقض لأهلهم واختلف العلماء.
Kaga yanzu su wanda ba musulmi ba suna zaune da musulmi a zaman ka'ida ta zama, in aka yi rubutu aka ce za a zauna lafiya, to ba za a hana su shan giya ba, ba za a hana su sai da ita ba, amma fa banda inda musulmi suke. Ba za su fito cikin musulmi su sha giya ana gani ba. In suna cikin gidajensu su kaɗai suna bukukuwansu a cikin gidajensu, tsakar gidansu za su iya sha, amma su fito titi su sha, in sun yi wannan sun warware alkawari, ba za su yi haka ba. Za su dafa aladansu inda suke so su ci kayansu, ba su shigo da shi cikin musulmi ba. To irin wannan duk haka ake. In kuma suna yin aure ba idda, ba ruwan musulmi da shi, su je su ta kayansu. In uba yana auren yarsa su je su ta yi, in wa yana auren kanwa su je su ta yi, in ɗa yana auren matar ubansa su je su ci, ba abin da ya shafi musulunci da su a wannan. Babu za su shigo cikin musulmi su yi musu kwaba ba.
واختلف العلماء في ذمي إذا تزندق.
Ta zandaka, malamai sun yi saɓani cikin hukuncin zumi kafirin amana idza ta zandaka, idan ya juye ya zama zindiki, ya ce shi ba shi da addini ma, ba wani Allah a duniya.
فقال مالك ومطرف
Maliku ya faɗa da Muɗarrifu da Ibn Abdulhakami da Asbagu
وابن عبد الحكم وأصبغ لا يقتل
suka ce ba za a kashe shi ba.
لأنه خرج من كفر إلى كفر.
Kufurin ila kufurin, ya fita daga wani kafirci ne ya shiga wani, to da haka bai shi kenan ba wani abu za a yi masa ba.
وقال عبد الملك ابن ماجشون
Majishuna, Abdulmalik bin Majishuna shi kuma sai ya ce za a kashe shi.
يقتل لأنه دين لا يقر عليه أحد.
La yuqirru alaihi ahadun, shi hanyar da ya shiga zindiƙanci babu wanda ya tabbatar da ita a malaman musulunci.
Ko ba littafin da ya tabbatar da ita, amma Nasara da Yahudu asalin abin tabbatacce ne ko da sun canja, amma ina da tushe. Wannan ko babu wani addini da Allah ya saukar da ya yarda da zindiƙanci, babu, sai ce kawai a kashe shi.
Wala yuhazu alaihi
jizyatun, ya ce ko jizya ma ba za a karɓa ba, kisa kurin shi kenan. Wani suka ce a'a, za a karɓi jizya a gurinsa, a hana shi dai miƙe wuya, miƙe ƙafa.
Qala Ibnu Habibin.
Ibn Habibu ya ce
wa ma a'lamu man qalahu ghayruhu.
Ban san wani wanda ya faɗa ba waninsa cewa yuqtalu la'annahu dinu la yuqarru alaihi ahadun, addini da ba a tabbatar da wani akansa, wala yukazu alaihi jizyatun, ba za a karɓi jizya ba, sai aka ce shuzuz ne, shine kaɗai shazza anil ulama. Shi yasa ya ce ma a'lamu man qalahu ghayruhu, wasu wanda ya faɗi wani babban da wannan magana ce barabiya.
Faslun hadha hukmu man sarraha bi sabbihi wa idafati ma yaliqu bi khilafi
Fi jalalihi wa ilahiyatihi, shine hukumar idda'a ilahiyyati aw al-kazbi ala Allah ta'ala, hukuncin wanda ya da'awar Allahntaka ko kuma yayi wa Allah ko yayi ƙarya ga Allah, yayi wa Allah ƙarya. Sai ce haza hukuman sarraha bi sabbihi, wannan hukuncin wanda ya bayyana da zagin Allah ƙwalo-ƙwalo, sannan wa idafati ma la yaliqu bi jalalihi, ya kuma raba masa abin da ya cancanta da buwayarsa ba, wa ilahiyati da ubangijin takarsa ba.
Fa amma muftari al-kadhibi alaihi.
To wannan wancan wanda faɗa abin da ya wuce kenan, amma a nan kuma amma muftaril kazibi alaihi tabaraka wa ta'ala, amma wanda ya ƙirƙiri ƙarya ga Allah mai wato tabaraka wa ta'ala, albarkarsa ta yawaita kuma ta'ala ya ɗaukaka.
Bi iddi'ai
ilahiyyati, ta hanyar da'awar an ubangijin taka, ya ce shi Allah ne.
Aw risalati.
Wato ya ce shi Allah ne, wato kamar irin na Fir'auna, shi ma alimtu lakum min ilahin gairi wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, ƙarshe ba sa kandanta ce ana rabbukum al'ala. To irin wannan awar risala kamar Musailamatul Kazzab, ya ce shi ma annabi ne.
Aw nafi an yakuna Allah
Khalaqahu, ko wanda ya kore ya ce shi ba Allah ne ya halicce shi ba, aw rabbahu, ko ya kore ya ce Allah ba shine ubangijinsa ba.
Aw qala laysa li rabbun.
Ko kuma ya ce ni ba ni da wani ubangiji.
Aw al-mutakallimu bima
la yuqalu min zalika, ko kuma wanda yake yin magana da abin da hankali ba zai karɓa ba, ba zai hankali ba zai fassara, so kana kurin yake.
Fi sukurihi.
A cikin mayansa.
Aw gamrati.
Jununihi, ko kuma cikin wato hauka muɗibiki, wato cikin hauka tabara.
Fala khilafa fi kufur qa'ilin zalika.
Babu saɓani cikin kafircin wanda ya faɗa haka.
Wa mudda'i.
Wa mudda'ihi, da wanda ya da'awarsa.
Ma salama
Mace akalihi, tare da lafiyar hankalinsa, wanda ya ce shi Allah ne ko shi manzo ne, ko ya ce ba shi da mahallici, ko Allah ba mahallicinsa ba ne, ko ya ce ba shi da wani rabbu, to in dai ya faɗi wannan ma a salamati akalihi, to shi wannan kafiri ne, kama ƙaddamna.
To kama qaddamna.
Yadda muka gabatar.
Lakinnahu tuqbalu tawbatuhu.
Alal mashahuri, sai dai ana karɓar tubarsa a bisa mabayyanin zance mashahuri.
To wa tanfa'uhu inabatuhu.
Ko ina ba sa dawowarsa ga Allah ta ne masa amfani.
Wa tunajjihi.
Wa tunajjihi min alqatl fai'atuhu, komowarsa kan hanya kuma tana tsirar da shi daga kisa.
Lakinnahu la yaslamu
min azimin nikali, amma ko ba zai kuɓuta daga azimin nikali ba, wato kamu, wato horarwa mai tsanani wadda jikinsa zai gaya masa.
Wala
yurafahu, ko ba a rangwanta masa an shadidil iqabi, a bisa uquba matsananciya.
Liyakuna zalika zajran
limislihi an qaulihi, domin wanda ya zama tsawa ga irinsa a cikin wannan magana da ya faɗa.
وله
Kuma ta zama wato a tsawar biyu ce, limislihi an qaulihi, ga waninsa akan wannan magana ya faɗa, walahu shi ɗin da za a masa ko kuma da shi kansa anal audati, akan kai ya sake komawa, li kufrihi, ga kafircinsa, au jahilihi, ko jahilcinsa, jahilci ne yasa yayi, to dan kai ya sake koma sai a masa wannan.
الكفر أو جهل. إلا من تكرر منه ذلك
Minhu zalika, sai wanda wannan ya maimaitu gare shi yayi kuma ya sake ya kuma sakewa.
وعرف استهانته بما أتى به،
Tahanatuhu bima atabihi, aka fahimci wulakancinsa da abin da ya zo da shi, bai ɗauke shi da muhimmanci ba, bai ɗauka wani abu ike ba ma.
وهو دليل على سوء نيته
Su ya ɗauyi ya ce wannan dalili ne a samu mummunan abin da yake ɓoye a ransa ɗauyiya.
وكذب توبته،
Wa kazibi taubatihi, da kuma ƙaryar tubansa.
وصار كالزنديق
Zindiki, ya zama kamar zindiki.
الذي لا نأمر باطنه
La na amanu baɗinahu, wanda ba za mu amincewa baɗininsa ba.
ولا نقبل رجوعه.
Ruju'ahu, ba za kuma karɓi dawowarsa kan hanya ba.
وحكم السكران في ذلك حكم الساهي.
Ya ce hukuncin mai maye a cikin wannan hukumar sahi shine hukuncin wanda yake watsaki. Amma abu ne farko shi sakaran, shi abin maye an sha mataki uku ne. Na farko, an mutum ya sha abu sami samaye yakan ji daɗi da annashuwa, shine step na wato na farko. To in ya gama shiga jikinsa sai kuma duk gabansa su saki, sai samu raunin jiki. To in ya wuce wannan matattakalar benen ta biyu kuma sai ya shiga kuma hankalin sai gurɓata. To shine sakara. Da mataki uku ne, ar-rutubatul ula wa saniya wa salisa. To a nan abin da alkali ya faɗa, to dubawa ake. Shi sakaranu to hanya biyu ce, akwai ta'addi akwai gaire ta'addi. Ta'addi shine yana sanai giya ce ko kuma mai sama ya sha, to hukumu hukumin sahi fi talaqihi wa iktihi wa damanihi wal itida'i alal ghairi. Duk abin da yi na sakin matarsa ta saku, in ya taba wani dukiya sai ya biya, in akwai wani alkawari da wani dukiya ya kulla wata yarjejeniya tana kansa, duk abin da watsakake ya yi to haka za a masa. In dai yana sana Allah ya haramta wani, ya san giya ce ko kuma wata ƙwaya ce ya ɗauka isha, duk abin da za a zarta masa. In ya zagi Allah haka za a yi masa kurin, ba abin da za a saurara masa. Sai dai na biyu kuma, in ya sha mukurhan, wani ne ya ɗauko makami ya ce sai ya sha giya, in bai sha ba zai kashe shi, kuma ya tabbatar ba mai kwatarsa wanda wannan, in ya sha duk abin da ya zartar a wannan ba za a aiki da shi ba. Ko kuma ya zo ya aje abinci bai san ya lalace ba, sai ya ɗauka fura ce ya ajiye a mata juyi sai ya sha, ko wani kunun zaƙi ko wani tsimi sai ɗauka ya sha, yana sha sai ya gurɓata masa hankali, shi ma wannan ba za a yi hukunci da shi ba. Ko kuma ya ci abinci ya tsaya masa a makogwaro, kun san malaman shari'a sun ce in abu ya tsaya mutum a makogwaro yakan ɗauki giya ya kurɓa da ƙarfi, ita kuma kaje yana sha abin zai faɗa, to yana yin wannan sai ma ya kama shi, shi ma duk abin da ya ba za hukunci a kai ba. Shine kawai alƙali ya faɗa ne a rahoton wanda su ne hukunci a shari'a.
وأما المجنون
Amma ya mahaukaci sosai tubura da kuma shara-shara, shine ma'atu shara-shara.
والمعتوه
Eh, za su akwai wanci tsakanin mahaukaci da shara-shara ai. Eh, Allah ji kare wani ya zo Allah hajji ina ta ce wani kai ne ka zama shara-shara, ce uban waye ce na zama shara-shara, ce ai ka tabbata kuma. Tare muka yi makaranta da shi, sai gashi yana shaye-shaye shigo unguwa, yana tafiya rana tsokanar hajiya ta fito ta ce wani kai ne ka zama shara-shara, ya ce uban waye ce na zama shara-shara, sai ka tabbata shara-shara.
فما علم أنه قاله من ذلك
Abinda aka sani ya faɗa a cikin wannan sai shi Allah ne ko ba shi da Allah, fi hali gamratihi, Cikin wato cikin tubaran ɗinsa na hauka.
في حال غمرته Wa zahaba
Wa zahabi maizihi, da kuma tafiyar tantancewarsa. Mais yana iya bambance mai kyau da mara kyau, yana bambance daidai da ba daidai ba, yana bambance zagi da kuma yabo, yana bambance riba da faɗuwa, shine mais.
Bil kulliyati. Fala nazara fihi.
To wannan ba za a kula shi ba ma ya faɗa.
Wa ma fa'alahu min zalika fi hali maizihi.
Amma abin da ya faɗa na haka fi hali maizi, lokacin da ya da cikin hayyacinsa.
Wa in lam yakun ma'ahu aqalahu.
Kuma to da tun da haka ya zama babu hankali tare da shi.
Wa saqada takalifuhu.
Takalifuhu, kuma takalifin ya sauka a kansa, amma yana ɗan dawowa ya ɗan gane abu, ai magana ya ɗan bambancewa, yaya kaza ya kaza. Kamar nan da aka yi shi gidan mahaukata, aka babba shi magani, aka komai, sai aka ce ga kwando na ɗauka, tafi ka je kududdufin nan ka ɗebo ruwa. Sai ce man da hauka, ta yaya ruwa zai ɗebi kwando zai ɗebi a ruwa? To wannan maizi kenan. To na duk ba za a aiki da wannan ba dai, ko ya faɗi wannan yana nan a haukansa.
Ujiba.
Ala zalika, amma duk da ka sai Allah dabtar da shi da yanzu jira anhu, dan ya tsari gaburan haka, a ɗauko ta kaya a dinga lafta masa, a san mahaukaci sai da duka da kaya, aka masa kaya a jikinsa, kan ka sake faɗa irin wannan, to sai ja baki ya shiru.
Kama yu'addabu ala
Kaba'ihil af'ali, kamar da ake ladabtar da shi a bisa miyagun ayyuka, a gan shi ya tuɓe tsirara yana nema ya haike wa mace, to yana ɗauko a ɗauko kaya a mamaka masa, ka ƙara ganin yayi, to sai ya hana shi.
Wai wala.
Kawai wala adabuhu ala za a bibi ladabtar da shi ala zalika akan wannan.
Hatta yankahu.
Yankaffa anhu, har sai ya kame gaba da wannan. In aka doke shi yau aka ladabtar, gobe aka ga ya sake, a sake mai masa wahal da shi, a sake dukansa, sai ya tsorata ya daina wannan.
Kama
To addabul bahimatu ala su'il khuluqi, kamar yadda ake ladabtar da dabba a bisa mummunan ɗabi'arta, hatta turada, har sai an horas da ita, kamar yadda ake wa doki.
hatta turada,
In doki yana tumuwa, ana zuwa sai dinga taɓarya, yana taɓarya, yana ta wahal da baya iya tafiya. To ana kaiwa wanda ya san harkar doki yanzu na sai ya gyara shi, shine ya hore shi sai zama tubus, ko ƙaramin yaro sai ya hau. To akwai dabbobi ake masa ka, to yanda ake wa dabba a dada ita, to haka mahaukaci ake masa.
وقد أحرق علي بن أبي طالب رضي الله عنه من ادعى له
Wal ilahiyata, sai na Ali radiyallahu ya haƙona wani, amma wannan ɗin kusan bawansa ne, manid da alahul ilahiya, sai an bacci cewa sai na Ali shine Allahnsa, sai a kona shi. Yana faɗa an suka cewa ka tabbata Allah ba mai azaba da wuta banda Allah, sai suka sake kwabawa kuma da su ma da a kamo su. Subhanallah, wata wallah da ke kiyaye mu.
وقد قتل عبد الملك
bin Marwan Abdul Malik wa salabahu. Abdul Malik ibn Marwan khalifa ne, ya kashe Al-Haris al-Mutanabbi, shi ma mutum ne wanda da annabta, wa salabahu, kuma ya tsire shi.
وفعل ذلك غير واحد من الخلفاء
Khulafa wal muluki, wato wannan gairu wahidin min al-khulafa, ba mutum ɗaya ba a cikin khalifofi wal muluki da sarakuna sun aikata bi ashbahihim da makamancin shi al-Haris al-Mutanabbi, duk sun musu irin sun kashe su.
وأجمع علماء
Watihim ala sawabi fi'lihim, malaman zamanin gaba ɗaya ko sun haɗa kan wato daidaita abin da suka ca suka yi akan daidai suka yi.
والمخالف في ذلك من كفرهم.
Wanda ya saba haka a cikin kafircinsu ya ce ba komai wani a ƙyale su, kafirun, shi ma zama kafirin.
وأجمع فقهاء فقهاء بغداد أيام
Bagadada Muqtadiri, wato fuqaha'u Bagadad, malaman fiqh na Bagadad ayyamul Muqtadiri, shirin khalifa ne mai daga cikin Malikawa, wa qadi qudatiha, da kuma qadi qudat, wato alƙalin alƙali, qadil jama'ati kenan.
من المالكية المالكية أبو عمر المالكي
Abu Umar al-Maliki shine qadi qudatiha ala qatlil Hallaji, a bisa kashe Hallaji da kuma tsire shi, wahul ilahiyya, da ko faɗarsa na ilahiyya da ida'awar ilahiyya, wal qawli bil hululi, da ya faɗa hululi, saukar Allah a jikin wani, kashe shi.
على قتل الحلاج وسلبه بدعواه الإلهية والقول بالحلول والقوله
Kuka duba tarihin abin zaga abu ne mai faɗi, ce kuskure yayi ne asali. Ina jin ashekul Munzali ne, Munzali ya ce na kwance a cikin masallacin Qudus, kawai sai ya ga, subhanallah, sai ga taro a mafarki an taho dewa. Ce suwaye wannan? Sai aka ce annabawa ne alaihi salatu wassalam, suka zo nema wa Hassanul Hallaj afuwa gurin annabi alaihi domin yi masa su'ul adabi. Tambayarsa aka yi, aka ce himmar annabi alaihi da alfarmar da Allah ya masa ko ta yi daidai? Sai ce a himmarsa ba ta kai abin da aka masa ba. To wannan ita ce fatawar da ya bayar. Sai shi kenan Hallaji ya fada. To ya ce sai ga su sun taho, ya ce nan ya tsinke da lamarin annabi alaihi salam. Inna lillahi wa mafarki ne ya gani. Sai aka ce zo ka gani. Sai ga dukkan annabi an samu wata shimfiɗa ta alfarma yana zaune, sai ga har Annabi Ibrahim alaihi salam na Musa ga baki ɗayansu a ƙasa suka zauna, duk suka faɗi. Ya ce wannan bawan Allah shi da girmansa ya isa, duk a ƙasa suke a zaune, sun zo suna cewa muna neman Hallaji afuwa akan kuskuren da ya yi maka su'ul adabi. Sai ce to na masa, amma a kashe shi. Da sai ya ji kuma yana cikin wannan, sai ya ji wani mai zai kiran sallah a masallaci, a sai zo zunkuri shi, sai ya farka. Ya ce abin da ya gani kenan. Shi kuma Hallaji da Allah ya sa wannan sai ya fito, sai ya da awar da dole a kashe shi. Ya ce anal haƙu ba yanda ba a yi da shi ba. Wace ma abu dukkan ta ta kadami da wanda ke bauta na take shi a ƙafafuwa na, a zahirin shari'a kawai za a ke ko a kashe shi, a kashe shi kenan.
وكذلك حكموا في ابن أبي أزافير.
Hakanan suka yanke hukunci a cikin hukunci Ibn Abil Azafiri, shi ma wa kana ala nahwi mazhabil Hallaji ba'da haza, shi ma yana kan tafarkin mazhabin Hallaji cewa da awar uluhiyya da kuma badaro wato alhulul.
على نحو مذهب الحلاج. بعد هذا أيام
Ayyamar Radi billahi, shi kuma mai mulkin sunansa kenan.
وقاضي قضاة بغداد يومئذ أبو الحسين بن أبي عمر المالكي.
A ce Bagada da yawma izin Abul Hussein ibn Abi Umar al-Maliki, alƙalin alƙalai na Bagadada a lokacin shine Abul Hussein ibn Abi Umar al-Maliki. To lokacin ya ja kasan da ba a ci alƙadir Qudat zamanin su Abu Yusuf, lokacin da su wayannan suke kai su Haruna Rashid, ba a ƙadil Qudat, sai dai a ce ƙadil jama'a.
وكان
Amma da abu ya ƙasa shine ake cewa ƙadil Qudat, kuma zuwa yau ce Grand Kadi. Na? Bambancin tasmiya ce, su can ba sa iya fara haka, sai dai ce ƙadil jama'a. Lafazi ne na kiyayewa, su a wancan istilahin su ƙadil jama'a ta suke, ana yin ƙasa ne kuma ana ƙara rayuwa shine.
وقال ابن عبد الحكم في المبسوطة
Abdulhakam fil Mabsudi, Ibn Abdulhakim ya faɗa a cikin Mabsudi
من تنبأ قتل.
Wanda ya da'awa annabta sai a kashe shi.
وقال أبو حنيفة وأصحابه.
Abu Hanifa da almajiransa suka ce,
من جحد أن الله تعالى خالقه
Khaliq, wanda ya musun cewa Allah maɗaukin sarki mahalicinsa ne, ya musun haka, ko ya musun cewa Allah shine ubangijinsa,
أو ربه أو قال ليس لي رب
ko ya ce shi ba shi da ubangiji, ko huwa murtaddun, wannan mai ridda ne.
فهو قال ابن قاسم
Ibn al-Qasim ya faɗa fi kitabi Ibn Habibin, ko Muhammadu ya faɗa fil Utubiyya fi man
ومحمد تنبأ يستتاب.
Wanda ya da'awa annabta yustatabu, za a nemi ya tuba.
أسر ذلك
Au a alanahu, ya ɓoye wannan ne ko ya fito da shi fili.
وهو
Kal murtaddi, da shi da wanda ya radda hukuncin su ɗaya.
وقاله سهنون.
Wa gairuhu, Suhunun haka ya faɗa da waninsa.
وقاله أصحاب
Kamalan Ashabu shi ma ya faɗa cikin hukuncin ba Yahudi tana ba'a, da ya da'awar annabta,
في يهودي تنابأ وادعى أنه رسول
ilaina, ya da'awar cewa shi annabi ne ko manzo ne zuwa gare mu.
إن كان مؤمنا
Mu'linan bizalika ustuti ba.
استتيبا.
In ya bayyana haka to sai a nemi ya tuba.
فإن تاب
Fa biha wa ni'mat.
وإلا قتل.
Wa illa, in ko ba haka ba, kutila, sai a kashe shi.
وقال أبو محمد بن أبي زيد.
Muhammad ibn Zaidin Alƙairawani ya ce,
فمن لعن بارئه
wanda ya zagi la'anci bari a mahalicinsa,
وادعى أن لسانه زل،
zalla, sai ya da'awar cewa subul da baka yayi,
وإنما أراد لعن الشيطان
abin da yake nufi sai zai la'anci shedan,
يقتل
bi kufuri, sai a kashe shi saboda kafircinsa.
ولا
Yuqbalu uzruhu, ba za a karɓi uzurinsa ba.
وهذا على قول
Alal qawlil akhari, wannan kun abu sa ɗaya magana ce,
من أنه لا
la tuqbalu tawbatu, cewa ba a karɓar tubansa.
وقال أبو الحسن القابسي
Abul Hasan al-Qabisi ya faɗa fi sakarana, cikin hukuncin mai maye,
في سكران قال
ana Allahu, ana Allahu, Ya ce shine Allah, shine Allah.
أنا الله. إن تاب أدب.
In ya tuba, wadda ba sai a ladabtar da shi.
فإن تعاد إلى مثل قوله
In kuma ya dawo ya sake maimaita wannan maganar tasa, ɗalaba ta zindi'i, to sai a masa mu'amala ta zindi'i.
طولب لأن هذا
Kufurar mutala'ibina, domin wannan kafirci masu wasa da addini ne. To alhamdulillah. Wala qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin.